Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda ake ba mu tarihin shin wane ne Malam Habu. Malam dai Habu kafin ya auri Inna Halima ya fara ne da auren Fatima, wanda akwai zumunci a tsakaninsu, sun yi zama na fahimtar juna har zuwa lokacin da ajali ya zo a lokacin da ta haifi Mu'azzam. Ya ɗau tsawon lokaci kafin ya sake wani auren inda ya auri Inna Halima. Ita ma kuma Halima 'yar cikin birnin Kano ce. A bakin kasuwar Kurmi gidansu yake, ita ɗaya ce gurin mahaifiyarta, sai dai tana da tari da 'yan uwa waɗanda suka haɗa uba da dama. Hakanan a danginsu suna da matuƙar yawa, mahaifiyarta 'yar usulin ƙasar Gambia ce. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir ta wallafa. Khairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. To sai dai fa musulmai ne gaba da baya, kasancewar ƙasar ta yammacin Afirka na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da musulunci ya kafu tun shekaru aru-aru da suka gabata. Shi ma mahaifin Halima bafatake ne. A irin yawon fataucin da suke ne Allah ya haɗa shi da mahaifiyar Halima a nan ƙasar Gambia. Duk da cewa akwai 'yan matsaloli da suka fuskanta. Kyawawan halaye da biyayya da take yi wa mai gidanta shi ya haddasa tsananin ƙauna a zuciyar Malam Ilyasu, mahaifin Halima. Wannan ƙauna ta zarce ne a zuciyar Malam Iliya ga ɗiyar Safiya, wato Halima, tun bayan rasuwarta. Abinda ya daɗa rura wutar 'yan ubanci a tsakaninta da 'yan uwanta da mahaifansu. Babu inda take samun sa'ida sai dai fa gurin mahaifinta, domin hatta da dangin ƙabilanci da nuna wariyar launin fata ya yi tasiri a zukatansu ta inda suka tsani Safiya da duk abin da ya fito daga tsatsanta. Wahalar rayuwa kam ta sha shi a hannun abokanan zaman mahaifiyarta tun bayan rasuwar mahaifinta har zuwa lokacin da aure ya raba su. Rayuwa ce ta so da fahimtar juna tsakaninta da mai gidanta Abubakar har Allah ya albarkace su da yara har guda shida, ko da yake guda biyun sun mutu tun suna ƙanana. Nana Safiya 'yar kimanin shekara 13, wankan tarwaɗa, doguwa mai kyawun sura. Gaba ɗaya ta biyo kalar mahaifiyarta, tana da dogon hanci da matsakaicin baki mai kyau da tsari. Haka nan idanunta ba su cika girma ba, amma kuma ba a ce masu ƙanana. Tana da kyau daidai misali. Ta yi karatun addini tun a gurin mahaifinta, don haka suka tashi da kyakkyawar tarbiyya. A halin yanzu tana aji uku na makarantar gaba da firamare ta makarantar 'yan mata ta Sani Mai Nagge. Mai bi mata ita ce Khadija 'yar kimanin shekara 9, sai Aisha 'yar kimanin shekaru 7, sai kuma Alkasim mai shekaru 5. Daga nan haihuwar ta tsayawa Inna Halima. Sana'ar Malam Habu tun ainihi bai wuce sayar da kayan marmari irin na ƙasar Hausa ba, kama daga aduwa, ɗinya, goruba da duk abin da yake lokacin nunarsa ne. Hakanan idan lokacin su dankalin Hausa, makani, gujiya, duk yakan siyar da su. A nan kasuwar Kurmi yake gudanar da sana'arsa bakin rumfar wani alhaji da tun ainihi yake ƙarƙashinsa. Cikin hikimar Ubangiji a nan ne yake samun abin da zai ciyar da iyalinsa da sauran hidindimun yau da gobe. Amma kuma komai ya tsaya ne cak sa'ilin da ya kamu da lalurar kasawar ƙoda, wato kidney failure, wanda komai ya gama kacame musu. Matsaloli suka yawaita, al'amura suka jagule, aka kuma rasa mai tallafa masa. Idan ka cire amini kana kuma maƙocinsa tare da zuri'ar shi. Duk da cewa su ɗin ma suna cikin tarin buƙatu masu yawa. Zumuncinsu da Malam Ahmadu ya faro ne tun zamanin da suka haɗa maƙwabtaka shekaru kusan 20 da suka gabata. Zama ne na arziki gami da fahimtar juna tsakaninsu da kuma zuri'arsu baki ɗaya. Misalin ƙarfe 7 na safe sun gama kimtsawa. Ɗakin mahaifinsu suka nufa suka gaishe shi. Har kun kimtsa, Nana? Mun kimtsa baba, tafiyar ce da ɗan tazara. Gwanda mu yi tun kan rana ta buɗe. Gaskiya ne, tafiya da rana babu daɗi. To a dai dinga kula da hanya. Ya dube ta. Aisha, na san ƙiriniyarki, kada ki je kina ƙiriniya a hanya har mota ta buge Indona. Ta murmushi, bana ƙiriniya baba, tambayi yaya Safiya kaji. Ya ce to, haka ake so. Ke ko Khadija, da alama ke zaki biyo Nana. Ina yabawa da rashin kwaramniyarki. Murmushi ta ita ma.
Ya shiga laluba aljihun gaban babban rigarsa. "Bari na laluba maku ɗan na kashewa ko?" Hannunsu ta yi saurin ja, "Baba, ka bar kuɗinka, inna ma ta bamu." "A'a na zo nan ku karɓa nawa, ai daban suke da na inna. Ranar da babu ni ai kun ga innar kaɗai za ku karɓa tata." Ba su fahimce shi ba, amma ita Nana ta fahimta. "Mun gode baba, Allah ya kuma ƙara maka lafiya." Ta bari a lokacin da ta kai hannu ta karɓi kuɗin, sabuwar ₦20 ce. Daga can ƙofar gidansu ta hango shi kamar ko da yaushe yana riƙe da Alƙur'ani yana tilawarsa. San bai hango su ba, dama kuma haka ne al'adarsa, idan yana karatu baya kallon kowa. Kai ta girgiza tare da yaba masa wajen riƙo da addini. "Yaya Mustapha, Allah ya bamu ya taka." Ta ambata hakan a zuciyarta. A ƙasa suke tafiya zuwa makarantar daga nan unguwarsu ta Mandawari. Suna tafe tana yi wa ƙannanta nasiha cikin hikima da basira har suka kawo Dandago Primary School inda suke karatu. Sai da ta ga shigarsa har cikin gate ɗin makarantar sannan ta miƙa hanya ita ma zuwa tata makarantar. A kulli yaumin ita take hidimar kai ƙannanta makaranta tun bayan da yayanta Mustapha ya fara aiki, wanda hakan ke kawo masa matsala a wajen aikinsa. A bisa tilas Malam Abu ya hane shi domin samun riƙe aikinsa yadda ya kamata. Daga nan ne Nana Safiya ta ci gaba da hidimar kai su, musamman da yake ta daɗa wayo a halin yanzu, amma kafin nan a duk ranar Allah Mustapha ke ɗawainiyar kai su daga ita ɗin har su Khadija. Jikin da na Malam Habu ya dawo da zafin gaske, a wani lokacin har suma yake. Don haka a rana irin ta yau ma gaba ɗaya Inna Halima bata samu sukunin gudanar da sana'arta ba, duk da cewa wani jigo ne na rayuwarsu. Nana Safiya banda aikin kuka babu abin da take yi. A haka Malam Ahmadu ya riske su, salati yake, kai lallai jikin ba daɗi. Sannan Habu, Allah ya tashi kafaɗinka. Cikin hanzari ya lalabi Muhammad domin ya kira mishi Mustapha a wajen sana'arsa. Ba da jimawa ba sai ga su gaba ɗaya. Aminu Kano Teaching Hospital suka nufa, asibitin da suke kula da masu wannan ciwo. Duk da cewa kamar asibitin ya fi ƙarfinsu, to amma babu yadda za a yi ne, kasancewar a nan ne aka fi ba da kulawa ga masu wannan matsala ta ƙoda. Domin da suna zuwa asibitin da yake da daidai da ƙarfin talaka ne, daga nan ne aka yi musu canji zuwa nan ɗin. Kai tsaye emergency aka nufa da shi. Kafin a fara mashi wani abin da sai da aka fara bashi taimakon gaggawa domin dawo da hayyacinsa, kafin daga bisani aka tura shi zuwa gwaje-gwaje. Daga nan likita ya rubuta magungunan da za a samo mishi. Mustapha ya iya ƙoƙarinsa, tare da tallafin mahaifinsa aka samu kuɗin da aka sayi baki ɗayan abubuwan da ake buƙata. Har gefen magariba ya umarci mahaifinsa ya je gida, shi zai kwana da Malam Abubakar. Jiki a sanyaye niyyar tafiya, domin har yanzu bai ga farfaɗowar amininsa ba. Ita ma innar da ƙyar Malam Ahmadu ya lallaɓa ta suka koma gida. A ranar babu wanda ya kwanan daɗi a tsakanin gidajen. Nana Safiya kan banda na filfili babu abin da take. Allah shi ne gatansu, ba su da komai sai shi ɗin. Idan ya zama gatansu, kowa ma kar ya so su. Wayewar gari Nana Halima ta gama kimtsa komai, Nazifi ne ya yi hidimar kai su makaranta. Ita kam Nana ta nuna son zuwa duba jikin mahaifinta, ko dan ta fi su wayau ne. A zaure suka ci karo da Muhammad sanye da yunifom, da alama makaranta za shi, kasancewar lokaci ne na karatu. Ya ne ya gaishe da Inna Halima ya karɓi kayan da ke hannuwanta. "Makaranta fa Muhammad?" "Na je na faɗi, na kuma nemi izini, shi yasa nake ta hanzari in riske ku. Gwaggo ma ta ce tana nan zuwa, tana ƙoƙarin kammala girki ne. Da ka yi zaman ka, idan an tashi ka zo ka duba jikinsa." "Ai wasa da karatu Muhammad." "Mu je inna, babu komai, ai komai kamawa yake." Kai hannu ya karɓi kayan hannun Nana domin ko damar gaisawa ba su ba. Baya son dubanta, tausayi take matuƙar bashi. Yakan karaya a duk lokacin da ya dube ta cikin tarin matsala. A bakin titi ya samar musu mota ya shige gidan gaba, su kuma suka shige bayan motar. Duk da hakan direban ya ɗauki fasinja akan hanya. Tun daga nesa ta hango shi babu laifi, jikin ya ɗanyi afuwa. Ta nufe shi da sauri, sai kawai ta ja ta tsaya tana share ƙwallo da ta zubo mata. "Godiya zaki wa Allah Safiya da ya tashi kafaɗuna, ba kuka ba." Ya kaɗa kai. "Ni kam ban yi zaton zan waye gari ba, amma da yake abin na Allah ne, jibanni kamar babu ciwo a tare da ni."
Na gode wa Allah, Baba daman kullum a cikin godiyarsa muke. Ta dube shi cike da alkunya, "Yaya Mustapha, ina kwana?" Ya murmushi. Shi ɗin ma yakan ji nauyin yi mata magana a gaban mahaifinta, kai har ma gwanda ma innarta. A lokacin inna suka ƙaraso tana mai nuna farin cikinta, suka gaisa tare da jajanta masa. Suka gaisa ma da Muhammad. "Muhammad, ya baka je makaranta ba ne?" Ya ɗan so saƙeya. "Baba, wallahi na kasa rintsawa ne daren jiya, na tsorata da ciwon nan naka baba. Allah dai ya ƙaro afuwa." Na gode Muhammad. Sai kuma ya ce, "Muhammad, Mustapha, kai da zuri'an Malam Ahmadu, alkhairin Allah ya isar maku. Ko mu daɗe ko mu jima, alkhairin Allah ke bibiyar zuri'ar Ahmadu da yardar maɗaukaki Allah mai duka." Kiran likita ne ya datse musu hirar. Mustapha ne ya nufi ofishin likitan bayan gaisuwa da tambayar jikin mara lafiyar. Likitan ya shiga yi masa bayani a gaggauce da yake yadda tarin ayyuka, gashi kuma yana son ya je ya duba marasa lafiyan da suke kwance. Sakaci da shan magani yadda ya dace ya sa cutar ta yawa a jikin ƙodar, yadda magani ba zai yi wani tasiri ba kamar yadda scanning ɗin da aka yi ya nuna na yawan ciwon a jikinsa. Sai dai ƙoda ba ta yi illa ba, don haka za mu yi masa aiki a yanka a wanke diddigar da ke tare a wurin. Ƙoda tana aiki ne kamar filta ta mota ko kuma ta babur. Nana Safiya ta zugum, hawaye ne kawai ke zubo mata. Wai su ba su da kowa ne? Ko dan ba su da komai ne ya kasance ba su da kowa? Wannan rayuwa haka take? Kwanaki 4 da kwanciyar mahaifinsu babu ko wanda ya leƙo su. Idan ka cire Mustapha da mahaifinsa wanda dukkanin ɗawainiyar su suka yi ta, idan banda tallafin waɗannan bayan Allah ya za su ne? Duk a ƙoƙarinsu ne aka yi nasarar yi wa mahaifinta aiki. Komai su ne saboda Allah, ba su da 'yan uwa ne? Kan tana ƙasa tana faman zubar da hawaye ya iso gare ta. Ya daɗe yana nazarinta yana kuma lura da yanayin da take ciki tun bayan motsawar jikin mahaifinta. Bata san ya iso gare ta ba sai jiyo sautin maganar shi tai yana mai lallashinta. "Ki ci gaba da haƙuri da juriyar nan taki Nana. Ko mai kika gani yana da iyakarsa, da yadda Allah baba zai miƙe da ƙafafunsa. Abinda nake so da ke, ki ci gaba da yi masa addu'a wanda kika saba yi masa. Cuta ba mutuwa bace ba, idan Allah ya so sai ki ga ya tsallake ya tade shi." Cikin muryar kuka ta fara, "Ya Mustapha, ba wani abu nake kuka ba illa halin da muke ciki. Dindimin wannan ciwon sun yawaita. Ba mu kuma da halin da za mu iya tafiyar da shi. Kullum abin da baba yake kokowa kenan. Wannan shine damuwata. Yana sauraron ta, zancenta yana bisa turba. Shi kansa abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya kenan, amma dan ya taushe ta ya ƙoƙarin nuna mata ba haka ba ne ba. Shi komai kika gani ya samu bawa da sanin mahaliccinsa ne. Allah nan da ya ɗora maka wannan lalurar shi zai tallafe ka ya tafiyar da al'amuranka ko da ba tare tallafin kowa ba. Ki lura ki gane cikin hidimar Ubangiji Allah ya tafiyar mamu da komai, ya kuma yassara abin da ake buƙata na daga ɗawainiyar wannan lalura. Alhalin ba mu ajiye ba ko rabin abin da aka buƙata ba. Amma cikin hikimar Ubangiji sai gashi komai ya tafi yadda ya kamata. Ki kwantar da hankalinki Nana, na san bani da wani abu da na tara ko na tanade shi, amma kuma ina kan turban nema. Don haka ko dai akan matsalar baba ce, na shirya wa hakan. Maza share hawayenki, ki daina kuka Nana, Allah bai taɓa ɗora wa bawansa abin da ya fi ƙarfinsa ba. Jikin Malam Habu ya yi kyau ainin, tamkar ma ba shi ne a makonnin baya da ya fita hayyacinsa ba. Da taimakon Malam Ahmadu da iyalinsa da kuma Inna Halima ana tafiyar da komai yadda ya dace ta hanyar kula da magungunan da yake sha masu kuma ɗan karen tsada. Da yammacin gari ya yi liblib gwanin sha'awa, iska na kaɗawa mai sanyi tamkar ba yanayi na bazara ba. Ta kai hannu ta wanke da sabulu da ruwa mai tsafta, sannan ta shafa tam ta yi hamdala ga Ubangiji. "Inna, fatan nan ya yi daɗi fiye da kullum, Allah ya sa dai kin ajiye wa yaya Mustapha." "A'a Nana Inna, sai da ciki ya ɗauka zaki tuna da yayanki. Anya ko alƙawali ya ce haka?" Murmushi ta, "Ba haka ba ne ba baba." "Haka ne mana Safiya, ko da yake ba laifinki ba ne ba, laifin na inna ne da taimamu fatan nan mai ɗan karen daɗi." Dariya suka saka. "Baba, kai ma ka yi santin fatan ko?" Cewar Khadija. "Na yi mana Kubura, har gashi kunne na na neman tsinkewa saboda zaƙin fatan innarku.
Aisha ce ta dube ta a lokacin da take siɗar hannu. "Inna, ni ma ki koya min yadda ake fatan nan, idan kin je unguwa sai in dinga yi wa baba, amma banda Alƙasim, don ko ɗanɗanawa ba zai yi ba." Dariya ya saka. Aisha sarkin rigima. To ke Halima, sai ki koya wa Aisha yadda ake fatan garafuni. Idan kin je unguwa Aisha na ta yi min. Murmushi tai, malam kenan, kana biye wa shirmen Aisha. Ina ni ina koya wa Aisha shiga madafi idan ba so nake na zo na iska gidan a babbake ba. Alƙasim aka samu abin tsokana, ko Aisha bata iya girki ba. Aisha ta yi kansa, sai da Safiya ta shiga tsakaninsu ta riƙo ɗan gidanta Alƙasim. "Maza Safiya, ɗauko hijabi ki zo ki miƙa wa yayanki can wurin sana'arsa. Idan ba haka ba fitan nan zai huce, idan na ce sai ya dawo zai sha. Mustapha gwanin fata ne, fatan ma ba kamar na garafuni. Shi yasa duk lokacin da inna ta yi ba ta mancewa da kwanon Mustapha." Ta kimsa ta sa hijabin launin madara mai taushi da sauƙin sawa. A jikinta atamfa ce mai sauƙin farashi wacce yayanta ya ɗinka mata. Ta fito tas gwanin ban sha'awa, komai nata da tsari. Bata cika yin abin da ya wuce kima ba. Farin slippers ne a kafafunta, Alƙasim na gefenta, hannunta ɗaya na riƙe da sabon kwanon innarta. Ɗayan kuma kwalba ce mai ɗauke da kunun zaƙin innarta. Kunun da ba taɓa yi ba tare da kasan Mustapha ba. Tun bayan da ta fahimci shi ma abocin son kunun zaƙi ne. A nan sabon titi dab da junction ɗin Tal'udu wajen sana'ar tasa yake. Duk da cewa da ɗan tazara a tsakaninsu, amma bata cika ganin tazarar ba saboda sabo da tafiya. Suna tafe ita da Alƙasim har suka iso bakin shagon. Ta ɗan yi duru-duru tana jin nauyin shiga wajen, kasancewar wajen na shaƙe da maza da ma mata 'yan gayu waɗanda suke kai ɗinkin suturarsu shagon ɗinkin. Wurinsu mai yalwa ne, akwai kekunan ɗinki nau'i-nau'i kamar guda 10. Wurin da ya kamar masana'anta yake, akwai fanka har ma da na'urar sanyaya wuri, wato air conditioner. Ga kiɗan 'yan bana bakwai yana ta tashi. Daga can ƙurya ta hango shi yana ta faman aiki jefi-jefi, yakan yi magana da yarinyar da ke gefensa daura da kujerar da yake zaune, da alama ɗinkin nata ne, tana shirin ya kammala mata ne. Bai ta ce masa ne sai ya ɗago yana dariya, duk da cewa bai cika dariyar ba. Ya ma tsaya da ɗinkin yana ba ta amsa. Kai ya ma shagala ya manta da abin da ke gabansa, kyakkyawar yarinyar ko ta ɗauke mishi hankali ne? Ƙafafunta sai rawa suke, hakanan kuma hannayenta ji take yi ta saki kwanukan abincin ta tafi abinta. Wani abu ne ya turnuƙe zuciyarta, a haka suka yi arba da yayanta, ya ɗago da fara'arsa, "Safiya." A yawancin lokuta ya fi kiranta da Safiya fiye da Nana. Sunan da ya fi rinjaye a bakunan al'umma. "Shigo mana." "Nana, yaya kika ja kika tsaya a nan?" A lokacin ne yarinyar ta jiyo domin duban wacce yake magana da ita. Ta yi arba ko da ya kyakkyawar yarinya. "Masha Allah, wannan ya kyakkyawar yarinyar in ce ko sista ɗinka ce?" Kai ya ɗaga mata, murmushi tai, "Kai mai kyau da ita. Kai dai dukkaninku kun ji daɗin ku, dukkan ku masu kyau." Wannan kalmar ta daɗaɗa mishi har ya saki murmushi. Ina son duk wani mai son nanarsa. A ɓangaren Nana sai ta ji kamar an ɗora mata wani ƙaton dutse a ƙahon zuciyarta. Har ma da ƙyar ta iya ƙarasawa, "Ya Mustapha, ina wuni?" Ta gaishe shi ta kuma gaisar da baƙuwar da suke tare. Ta miƙa mishi saƙon inna kawai sai ta juya da zimmar tafiya. "Nana, ba dai tafiya ba. Inna ta ce kar na daɗe, abinda ta ce mishi kenan." Rai ba daɗi. Sai dai kuma Alƙasim ya sa rigima, sai dai a bar shi a gun Mustapha. Fuskar Nana a ɗaure, ta janyo hannunsa. "Ka cika fitina, Alƙasim." "Nana, ya haka?" cewar Mustapha. "Alƙasim ɗinki ne fa, zan tafi in bar shi idan a nan zai zauna." Ya sha jinin jikin shi ga yadda Nana take maganar. Nanan da ba ta iya cire kai a gaban shi. Ya sassauta murya. "To shikenan, je kiki bar shi. Za mu taho tare, ai mun kusa tashi." Yamma liƙis suka dawo tare da Alƙasim yana ta 'yan tsalle-tsallen shi na murnar Mustapha ya siyar masa sabuwar bindiga ƙirar ƙasar China. Alƙasim lallai dai yana cikin tsananin murna. Kowa ya taya Alƙasim murnar sabuwar mutumiyar ta shiga tako har da jiniya. Amma fa banda Nana, gaba ɗaya hankalinta ya tattara ne ga aikin tatar geron da take wa innarta. Yana lura da ita har ya zo ficewa bata ko ɗaga kai ta dube shi ba. Kai wasa-wasa dai takan zille a duk lokacin da ta jiyo ɗuriyar Mustapha, abin da ya ɗaure mishi kai. Nanarsa ke gudunsa. A ƙofar gidan ta ci karo da shi tare da abokinsa Ahmed. Kan dakalin gidansu Idan banda aiken innarta ne da ta juya. Ta ƙarfin hali ta gaishe su tana gab da shiga gidan. Ahmad ya tsayar da ita ya ce, laifin me muka yi ne? Kwana biyu da an gamma sai a share. Sun koyar da kai tai tana mai wasa da bakin hijabinta. Babu amsa Nana. Ta dai yi shiru bata ce komai ba. Mustapha ya dube ta, je ki abinki. Zan iso har gaban gwaggo in amshi laifin da na yi wa nanata. Take fushi da ni haka. Ta gama isar da saƙon innarta tana haramar tashi ya iso. Bata so ya riske ta ba. Hanzarin da take yi kenan ta bar wurin. Me yaya Mustapha zai ce mata kuma? Ya samu waje ya zauna. Yau gwaggo, yau dai ga Nana a gabanki, ina roƙon ki tambayar min Nana abin da yayanta ya mata. Wannan kuma ai kun fi kusa da nanar taka. A'a gwaggo, dan Allah taimaka min ko Nana ta bar gudun yayanta. Ta dariya, to ke Nana kin ji abin da yayanki ya ce. Nanan inna mai yayan naki ya miki ne? Sun koyar da kai ta cikin sanyin nan nata ta ce, babu komai gwaggo. A'a Nana, ba a haka ba. Ai shi ruwa baya tsami banza. Akwai dalili. Me dalilin Nana? Shirin da te Nana faɗi min mana. Hawaye ne ya shiga zubo mata. Me za ta ce ne? Shi Mustapha zai ce bai san abin da ya aikata mata ba ne? Da ke nake Nana, lallashi sosai take gwaggo. Faɗa min mana, haba Nana inna. Mustapha ya shiru yana jiran abin da Nana za ta faɗi. Shi ko me ya yi wa Nana haka da har za ta zub da ƙwalla saboda shi? Cikin sanyin da Nana ta ce, kwanakin baya inna ta aike ni in kai mishi fate. Amma gwaggo, amma gwaggo, ta kasa ƙarasawa, kawai ta rufe idanunta. Amma me Nana ta? Cewar gwaggo. Nana da ƙyar ta iya bayyana abin da ke zuciyarta. Kai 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 kai, gwaggo ta riƙe baki duk da cewa dariya ta so cin kanta, amma dai ta ƙoƙarin haɗe a barta ta ci gaba. Mustapha kan baka kyauta ba, lalle kam ka yi kuskure. Ya daɗa yin tsuru-tsuru bai fahimta ba. Mene mata gwaggo? Gwaggo ta shiga fahimtar da shi, ta ƙara da cewa ya za a yi Nana ta ga Mustapha da wata daban ba ita ba, sannan kuma ta ji daɗi a zuciyarta. Sai a lokacin shi ma ya gano, shi ɗin ma dariyar ce ta kawo wuyansa, amma dai ya shaƙe ta. Kai, abin da dai ya bashi mamaki, Nana yar ƙaramar yarinya har ta san wani abu wai shi kishi. Kai mata, lalle a bar su dai, dan shi bai taɓa kawo haka ba. Ya mararece mata, abubuwan nanata, babu abin da ke tsakanina da Nabila face sabgar aiki. Ki haƙuri Nana, ban yi wani abu domin in wulaƙanta ki ba. Haba nanata, yaushe za a yi haka? Gwaggo ma ta tashi ta shiga ban baki tana ba ta haƙuri. Cikin talatainin dare ta kasa rintsawa dangane da abin da ya faru da yayanta. Kai, me hakan ke nufi ne? Ta tambayi kanta. Me idan ta gan shi da wata za ta ji zafin shi? Gabanta ya faɗi dam saboda wani abu da take ji a zuciyarta a dangane da Mustapha, abinda shi kaɗai ne mutumin da take jin irin haka a zuciyarta tun bayan da ta soma mallakar hankalinta, abinda kuma ya tilasta ta ja baya ga al'amuran yayan nata. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura bai a cika birnin kaki fatan alkhairi.